Kabbara mun ka yi ta kabbara da ni da shi, sun ka ja bindiga sun ka halbe shi. Suna halbin shi ya hwaɗi, na juyo zan taɓa shi, sun ka gyara bindiga sun ka ce da na taɓa shi ni ma za su halbe ni.
Matsalar rashin tsaro dai na ci gaba da ƙara taɓarɓarewa a yankin arewacin Najeriya, duk da irin namijin ƙoƙarin da jami'an tsaro da ma gwamnati suke na kawo ƙarshen lamarin, da ma barazanar da ƙasar Amurka take yi na shigowa cikin wannan ƙasa domin kare mabiya addinin Kiristoci da ake kirarin cewa ana yi musu kisan gilla. Sai dai duba da yadda abubuwa suke ta ƙara dagulewa, tsoro da firgici na ƙara shiga zukatan al'umma. Ta yadda wannan matsala ta rashin tsaro ke ci gaba da yin kan mai uwa da wabi ga dukkan wani mutum da ke wannan yanki na arewacin Najeriya, kama daga kan jami'an tsaro, manyan mutane, har ma daga magarin al'umma.
Sunana Amina Hassan, shi malami ne na makaranta. Ni ce matan Malam Hassan. Abin da ya faru, muna kwance da daddare shiyoyin ƙarfe 3:30, sai na ji motsi sama gehen windon da muke kwance. Sai nike ce mishi ya tashi, awaki suna muna ɓanna. Ko da na duba yana bacci. In motsa haka in ce mishi ya tashi, sai na ji an buɗe ƙofa da ƙarfi. Ana shigowa, ni ce ka tashi fa, ga awaki nan sun buɗe gida. Yana tashi sai ga barayi da bindigoginsu sun buɗe gambu da ƙarfi sun shigo. Suna shigowa sun kika bindiga za su halbe shi. Ya ce ku halbe ni, ku bari in tashi. Yana tashi ya yi kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mini kada ki yi kuka, ki yi ta kabbara, ki yi ta kabbara. Mun ka yi ta kabbara da ni da shi, sun ka ja bindiga sun ka halbe shi. Suna halbin shi ya hwaɗi, na juyo zan taɓa shi, sun ka gyara bindiga sun ka ce da na taɓa shi ni ma za su halbe ni. Sun ka jawo min hannu mun ka hito waje, in goya yaro mu je, har da bugun shi sun kai sun kamari yaro ya yi ta kuka. In goya shi mu je, na ce ba zan tafi ba, kun kashe babansu sannan za ku ce mu je, ina za ni bayan kun kashe babansu? Babu inda zan tafi tunda kun kashe babansu. Sun ka jawo min hannu mun ka hito. Na ce musu ku sake ni, ni ba zan tafi ba tunda kun kashe babansu, ga yara nan kuka ce su shiga ɗaki su kwanta. Muna cikin haka nan da su sai ga bebi ta hito, tana hitowa ta ce mini mama mine ne? Sannan sun ka banni sun ka koma wurinta. Sun kamare ta sun ka ce ta shiga ɗaki ta ba su kuɗi. Ta ce ba mu da kuɗi, mu talakawa ne. Sun kai ta damunta ta ba su kuɗi, suka ce tunda ba su da kuɗi ta wuto su je. Na ce kada ku ɗauke ta. Sun ka ja ta sun ka hito. Bayan sun hito na buɗe ƙofar baya na hita. Ko da na hita na yi tahiya na duba gehen katanga, su ne zagaye gehen katangan nan. Na zo zan taka da ni in hita. Sun ka gyara bindiga, ina yin haka na gane su na juyo baya. Na dawo ta gehen gidan ga guda. Na zo zan taka da ni in hita, sun ka gyara bindiga, na juyo na dawo cikin gida. Daga ni sai ɗaure gaba, ban da ɗan kwali, ban da takalma, na hito. Ko da na hito sun jawo ta sun yi shiyoyin gada ita. Ina kiranta sun ja ta zuwa hostel. Na hito ina kuka, na koma cikin gida, na ce ma sauran ku ɓoye, ni zan hita. Suka ce mama kada ki hita, in kika hita za su kashe ki domin suna nan ga mocin su nan ina ji. Na ce ku yi hankuri in hita, kada su dawo su isko ni tunda suna kiran mu je su dawo su kama ni. Ko da duk na duka gida sun zagaye shi da window da ko ina duk sun zagaye, duk inda ka duba su ne suke ta motsi da bindigoginsu. Sun ka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ci gaba, ci gaba, take courage, ki ɗauki courage.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
To ita ɗiyar taki tana cikin waɗanda aka yi gaba
da sun ka ɗauke ta sun ka je hostel da ita. Sun ka je sun ka buɗe hostel sun ka shiga, sai suka ce ke ki kwanta mu halbe ki. Sai ta ce in kwanta ku halbe ni? Sun ka ce, sai ta ce to ku bari in yi hitsari.
Garin haka sun ka buɗe, sun ga wayancan ta yo hitsari. Daga nan sai ta sheka ta yi ta shiga cikin daji har ta zagayo ta iso shiyoyin.
Cikin waɗannan mutanen da suka zo, kina iya ɗan kwatantawa, shin baƙi ne ko akwai waɗanda yake yan gari?
Gaskiya ban san su ba, amma dai wayannan yara ne, ƙananan yara ne, kuma dada ke gare su. Kuma na fita cikin daren nan ina ta haɗuwa da su, don ina haɗuwa da su ina ce musu su wane ne. A lokacin bayan sun kashe shi sun wuce, na gudu na je gidan makwabta, na haɗe da su, na ce su wane ne, da kakinsu suke.
Kakinsu na soja ne ko irin na 'yan sanda ne?
Kakinsu na soja ne. Kakinsu na soja ne.
Yanzu in mutum ya magana, kina iya sanin kila Bafulatani ne ko Fulani ne?
Bafillace ne. Fulani ne.
Fulani ne.
Eh, Fulani ne.
So kamar su kina iya ba da kiyasin yawan su da kika gani?
To, waɗanda sun ka shigo gida su uku ne. Akwai mutum biyu da na gani rabin windon da nake kwanci. Amma wayancan da suke rabin katanga, duhun su dai na yi ta gani, ba zan iya kiyasi ko mutum nawa ba ne.
Akan babura suke ko
Amma kasa suke. Kasa suke.
Kisan Birgediya Janar Musa Uba na ɗaya daga cikin manyan abubuwa da suka ƙara firgita al'ummar arewacin Najeriya, ta yadda ya kasance ɗaya daga cikin jami'an sojoji jajirtattu masu bawa al'ummar wannan yanki kariya, wanda mutuwar tashi ta zo da ƙalubale da ake ta jefa ayoyin tambaya a kai bayan harin kwanton ɓauna da aka kai masa, wanda daga bisani ya kirawo jami'an sojoji tare da sanar da su cewa ya tsallake wannan tarko, har ma aka bidiyo call da shi inda ya yi bayanin inda yake domin a kawo masa ɗaukin gaggawa. Sai dai daga bisani ko ta yaya aka yi kuma 'yan ta'addan suka ƙara kama shi, wanda suka wallafa bidiyon yadda suka yi masa mummunan kisa, abin da ya ƙara jefa tsoro da firgici a zukatan al'umma. Ga dai kaɗan daga cikin jawaban yadda Janar Musa Uban ya rasa rayuwarsa.
Ƙungiyar ta'addanci na ISWAP sun fito da rahoton kashe Brigadier General M. Uba, wanda aka yi wato Juma'a da ta gabata, aka yi artabu, aka yi gumurzu da su ita su ƙungiyar ISWAP ɗin da dakarun sojojin Najeriya bisa jagoranci shi wannan Brigadier General M. Uba ɗin. Wato wannan ƙungiya ta fito da wannan rahoton ajiya a ta kafan yaɗa labaranta da ake cewa Amaq News Agency. Amaq News Agency channel ne ko kafa ce ta yaɗa labaran ISIS wanda yake masu alaƙa da ita wannan ISWAP ɗin. To, a wannan labaran akwai takaici, saboda ita kamfanin dillancin labarai na duk duniya, wato Reuters, su suka hito da wannan labaran, inda suka samo daga Amaq News Agency, a inda kuma sauran kafafen yada labarai na Najeriya irin su PR Nigeria, irin su Human Angle, irin su Sahara Reporters da Premium Times suka fito da su ma rahoton abin da ya faru da shi wannan general din, an kashe shi, saboda su ƙungiyar sun fito officially sun nuna sun kashe shi. Wanda ke daga baya an yi wato mun yi bidiyo akan abin da ya faru a Dambuwa a Juma'a da ta gabata, a inda wato bisa ga rahoton da muka samu a wannan lokaci ya nuna cewa shi general din, bayan an gama gumurzu ba a gan shi ba, ya ɓace. Sai daga baya through WhatsApp ya riƙa communicating da su, ya ce yana nan abin nan kuma zai haɗe da su, wanda yake daga baya bayan awa 5 ya haɗe da su, wanda yake kamfanonin yaɗa labarai da yawa sun ɗau wannan rahoton, irin su Sahara Reporters, Human Angle da sauransu, akan abin da ya faru kenan, ya kuma ya dawo. To amma kuma daga baya su waɗannan Amaq News Agency, kamfanin yaɗa ko kuma kafar yaɗa labarai na ISWAP, suka fito da ai sun kashe shi, wanda ke mariga mun san abin da ya faru a Dambuwa a Juma'a da ta gabata, wanda ke ana wato patrol na a wajen ɓangaren Sambisa tsakanin sojojin sama da sojojin ƙasa, inda ake coordinating, a inda shi General M. Uba da shi da sojojinsa suka fada tarkon 'yan ISWAP, inda suka yi masu kwanton bauna a nan Biu Road, a inda aka buɗa masu wuta, aka fara gumurzu, aka fara artabu tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, wanda har ya sanadiyan a kurintu wannan report da muka samu a wannan lokaci kafin a wannan lokaci kenan, wato an kashe sojoji biyu, an kashe Civilian JTF biyu, an kashe kuma wato su 'yan ISWAP ɗin, a inda aka fatattake su a lokacin da su sojojin Najeriya suka aka yi attacking ɗinsu, aka yi masu ambush. Sai shi General M. Uba ya rediyoyin Su Air Force, wato sojojin sama kenan, da su kawo ɗauki, saboda su 'yan ISWAP ɗin sun zo in numbers, sun zo da yawa, wanda suke so su ci galaba akan sojojin Najeriya. Amma a lokacin da sojojin sama na Najeriya suka zo suka buɗe wuta, suka ba wa sojojin ƙasa cover, a lokacin ne suka tarwatsa su waɗannan 'yan ISWAP ɗin, wanda ke kafin a ankara an ga shi wannan general ɗin ya ɓace, babu shi a gurin, wanda ke daga baya ana ta tunanin a ina yake, a inda nan da nan shi Major General wato Abdulsalam Abubakar, shugaban ko kuma kwamandan Operation Haɗin Kai na Borno, wannan operation ne wanda suke yaƙi da ta'addanci a wannan yanki, a inda ya taho da kansa ya zo ya kafa base a nan Dambuwa, a inda ya riƙa coordinating rescue operation inda za je a dawo da shi wannan general ɗin. Har da wasu general general duk sun taho sun wato su taru a nan Dambuwa, ana ta coordinating rescue operation, a inda a bisa ga rahoton da muke samu, abin da ya faru shine shi general ɗin a lokacin da suka kama shi, probably akwai angle ɗin da har yanzu is not clear. Lokacin da suka kama shi, probably ya escaping daga hannunsu, ya tafi wani wuri ya hiding, sai ya riƙa communicating da su cewa yana nan, ga coordinate ɗinsa. Akwai abin da ake cewa a soja coordinate, wato location ɗin da kake, inda kuma har ya yi video call da wato wani ma'aikacinsa, ma'aikacin gidansa, dry cleaner ɗinsa, a inda ya ce to ga, amma ba faɗa abin da ya gaya mai ba, amma abin da ya ce kada ya yi magana, yana nan da rai, kaza kaza. To abin ban tsoro, according to Reuters, su wannan kamfanin dillancin labarai, analysis ɗinsu da analysis ɗinsu HumAngle da other news media da kuma masana, abin da ban tsoro shine wato su Boko Haram ɗin ko kuma ISWAP ɗin sun yi triangulating coordinate ɗinsa, ma'ana lokacin da yake communication da su sojoji cewa ga inda yake, su zo su rescue ɗinsa, ya kuma abin nan, yan ISWAP sun triangulating, sun locating wannan coordinate ɗin, sun yi tapping, sun yi jamming, sun tapping information ɗin, sun je wannan wurin suka ɗauke shi again. To suka ɗauke shi again, su sojojin Najeriya sun tafi wurin don su je su rescue ɗin shi, wato su kuɓutar da shi, a inda suka ga bashi a wurin da ya nuna musu, saboda ya WhatsApp ya nuna musu ga inda yake, wanda yake su kuma yan ISWAP suka gani a lokacin, ko whatever what technology ɗin da suka yi amfani da shi wajen location shine abun ban tsoro. Har suna da wannan technology ɗin triangulating coordinate na abubuwa na mutane, wanda yake they have gone far. Wannan ba abun nan bane. To inda aka so gaba aje ake samu labarin sitin ɗin shi, ya sun kama shi, ya escape, ya tafi wani wuri, yana communicating for rescue operation, an triangulating ɗin coordinate ɗinsa, an gano yan ISWAP sun je sun ɗauke, sun summarily sun executing ɗinsa. Wato abin da faru wanda yake abin takaici ne wannan, wato soja da sauransu, saboda akwai labarai da ya nuna cewa ƙwazon da yake a wannan yanki ɗin, a ƙoƙarin da yake yi. To kun san su waɗannan ƙungiyar ta'addanci za su yi target ɗinka, inda haka suka yi ma Kanal Ali Abu, Kanal Abu Ali, wanda suka kashe shi. To wannan abin takaici nan, wato kunno kai ko kuma dawowa da energy da wannan abubuwa suka yi, duk da su wato sojoji suna bakin iya ƙoƙarin su bisa jagorancin shi wato General Abdulsalam Abubakar, yana bakin ƙoƙarinsa, saboda da kansa ma ya tafi, da kansa yake coordinating yadda za a rescue din shi wannan general din. Akwai kuma other soldiers, wasu majors guda biyu wanda suna tare da shi wani general wanda aka ɗauke su. Ɗaya ya escape amma an harbe shi, amma shi General wato M Uba yana shi da shi da sauran sojan probably an to wannan abubuwa da suka faru kenan, wanda ke wannan abin takaici ne, wanda this call for serious concern, wanda ke gwamnati za ta tashi tsaye ta deploying the right machinery on the ground a zo a crushing wannan. Mutanen Dambuwa suna fuskantar barazana sosai fiye da yadda ake tunani. Dambuwa ta zama wani theater of bloodbath, ana kashe mutane. Wasu abin da ya under reported, wasu abin ba a reporting. Ana execute, ana zuwa gona, ana ki an shiga gona an kashe mata guda takwas, an masa yankan rago, an kashe su, an kashe manoma, a je gona a sa mutane a kai, a je ciki da mutane a kashe su. Dambuwa ta zama wani wuri da ya kamata a sa ido. I committing all resources to liberate Dambuwa. Dambuwa is about to fall. Ya kamata a tafi I committing all resources. Mai ba wa ƙasa shawara a harkar tsaro, ministan tsaro, Arewa is falling. Dambuwa Is falling again. Waɗannan mutane, they are coming with renewed vigority to retake places in Borno. Hankali hankali ana ganin abin kamar wasa, wanda ke lokaci yayi da za a tashi tsaye. Abin da ya faru kenan, wanda yake kullum abubuwan da suke faruwa kenan: soldiers walking into landmines, soldiers walking into ambush. Mata a samu serious coordination. I deploying air power. Air power is vital in this direction. Su rika ba da cover, su rika ba da surveillance, a samu a fito da drones. Federal government is committed not going about wooing politicians, giving them outrageous amount of money to cross carpet from one party to another. While a general is in the battlefield, being struggling to liberate the country from the stronghold of these daredevils, evil, and eventually he fall in the line of duty. The politicians are there busy staging birthday parties, wooing politicians to their party and what have you, laying tax and what have you. This is time. It's time for ita gwamnati da abin nan a fito a yaƙi head on wani abu da ke faruwa, wanda ke inda haka ne ya faru, this is terrible. Wannan general din deserves a bashi wani befitting national honor da kuma wani monumental national honor. Allah ya ji kansa, masha Allah.